سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Littafi na Muhammad ibn Abdul Wahab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 19 min silsilatu durusi hadha al-kitab al-mubarak, kitab at-tauhid, a cikin Masjid al-Imam an-Nawawi rahimahullahu jalla fi ila. Duba da yanayin lokaci da muka bata, ina mai bada uzuri kan wannan. Naje zuwa wata walima ne a Bado, shine dalilin da yasa ina can, amma hankali na yana a nan. Sun yi sun yi, nace ina da karatu, shine dalilin da yasa muka samu wannan tsaikon. Muna masu fatar Allah ya karɓa mana, ya sa mana ikhlasi. Kai tsaye za mu tashi a babi na 10 ko 9 daga cikin babubukan wannan littafin, babi da yake bayani game da babun mina shirki an-nadhur li ghairillah. Wannan babin yana bayani game da cewa yana daga cikin nau'uka na shirka shine yin alwashi ga wani Allah. Annadaru, alwashi ko kuma bakanci, shine mutum, kamar yadda malaman lughal arabiyya suka yi bayani, kamar irin su Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala a cikin An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar, da kuma Fairuz Abadi a cikin Mu'jam Maqayis al-Lugha, da irin su Al-Mufradat fi Gharib al-Qur'an ko fi Gharib al-Hadith, littafai da dama, da kuma su Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, al-Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Muhammad Nasiruddin al-Albani, suka ce an-nazaru wannan ana nufin shine an ya'id al-abdu lillahi subhanahu wa ta'ala ala in atamma Allahu lahu ma kana yatamanna an yaf'ala lillahi subhanahu wa ta'ala ibadatan ma. Shine mutun ya ma Allah alƙawari, idan har Allah ya biya mishi wata buƙata daga cikin bukatotun shi, to zai ma Allah ibada kaza. Wannan shine alwashi a sunnar Manzon Allah. Ga istilahin dukkanin malaman sunna sun tafi akan cewa wannan shine ta'arifi na annadhru, wanda malamai suke cewa annadhru min anwa'il ibadat ko ibada, yana daga cikin nau'uka na ibada da suka inganta a sunnar Annabi Muhammad, wanda sarfuha ila ghairillahi subhanahu wa ta'ala yu'addi ila ashirk. Juyar da wannan ibadar zuwa ga wani Allah yana ja mutum ya fada a cikin shirka, yana sa mutum ya rabu da addinin Allah. Idan har za ka yi alwashi, to ka san da cewa ba a yin alwashi ga kowa sai ga Allah, ba a ɗaukan ma kowa bakance sai ga Allah Maɗaukakin sarki. Za ka faɗa a cikin rashin lafiya, sai ka ce idan har Allah ya bani lafiya zan yi azumi guda 3, idan har Allah ya bani lafiya zan yi sadaka ga mutane guda 10. So ka tabbatar da cewa matsuwar Allah ya baka lafiya, dole sai ka cika wannan alwashin, dole sai ka cika wannan alwashin a sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa akwai hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama da suke bayani akan cewa an-nadhru la ya'ti bi khair, alwashi baya zuwa da alkhairi, ko kuma alwashi ya kasance innama yustakhraj min al-bakhil, ana yin shi ne ko ana samun a yi shi ne ko ba wanda yake yin shi illa maruwaci. Dole sai idan Allah ya ma abu kaza sannan zaka mishi ibada. Shi yasa malamai ya kasance duba da hadisan Annabi Muhammad suke da'afa lamarin alwashi. Eh, ya inganta a sunna, amma sai dai Annabi ya ce babu wanda fi yawan shi illa maruwaci, albakhil, maruwaci. Allah Maɗaukakin sarki ka san da cewa makkanaka fi hadhihi dunya an ta'budahu, babu abin da yasa Allah ya halicce ka sai dan ka bauta mishi.
So baya buƙata cewa sai idan ya ma abu kaza zaka mishi wata ibada. Ya inganta a sunnar Annabi Muhammad ana yi, amma dai ba wanda yake shi illa maruwaci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Malam ya ce babun mina shirki an nadhri ghairillah. Wannan babi zai yi bayani da cewa yana daga cikin shirka shine yin alwashi, yin bakanci ga wani Allah. Yadda ka san da cewa Allahn kake sanyawa za ka yi ma wannan ibadar idan ya biya maka buƙata kaza, to kakka yadda ka ce idan har shehi wane ya biya min buƙata kaza, to zan mishi azumi kaza da kaza. Ko kuma idan har ya kasance rauhani wane ya biya min buƙata kaza, to zan yanka dabba kaza. Ko kuma idan aljani wane ya biya min buƙata kaza, abu kaza ya shiga, ko bokawa ne, to zan gabatar da wata ibada kaza. Wannan haramun ne, shirka ne a sunnar Annabi Muhammad. Saboda dukkanin anwa'ul ibada ana juyar da su ne zuwa ga Allah wahdahu la sharika la. So fa mata sarafa al-abdu shay'an min anwa'il ibadati li ghayri Allah subhanahu wa ta'ala faqad kafara. Duk lokacin da bawa ya juyar da wani abu daga cikin nau'ukan ibada zuwa ga wani Allah, to fa ya kafirta, ya rabu da addinin Allah. Ya yabi waɗanda ya kasance idan sun yi alwashin suna cikawa. Duba da wannan ayar, Allah yana bayyana halayen bayin shi ne na kirki. Allah ka samu daga cikinsu. To daga cikin siffar shine a duk lokacin da suka yi alwashi sai sun cika, a duk lokacin da suka yi alkawari sai sun cika. Wanda kada mu manta, a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ya kasance baya cika alkawari, wannan munafiki ne. Saboda hadisin Annabi Muhammad, ayatul munafiq thalath, alamomin munafiki guda uku ne. Na farko, idza haddatha kadhaba, idan ya ba da labari fato dole sai yayi ƙarya. Wa idza atumina khana, kuma idan an amince mishi zai yaudara. Wa idza wa'ada akhlafa, kuma idan yayi alƙawari sai ya saba. Wannan mummuna sifa ce. Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, kuma ku cika alƙawari, saboda alƙawari ya kasance abin tambaya ne gobe kiyama. Lalle Allah zai tambaye ka dan me ka cika alƙawari kaza baka yi shi ba. So daga cikin siffar bawan Allah shine a duk lokacin da ya alƙawari ga ɗan uwan shi, ga bayan Allah, yana cikawa. So me tamanin ka game da alƙawarin Allah? Shi ko Allah kama alƙawari, idan kasuwancin nan naka aka ci nasara, aka ci sa'a, to fa tabbas zaka ciyar da mutum 50. Ka tabbatar lalle dole sai ka yi wannan abin. Kaga a can farko hadisan Annabi Muhammad ya kore lamarin alwashi, saboda ba wanda yake shi illa maruwaci. Sai zamto abu ne mustahab fi din, wanda an so a cikin addini, walakin yifa'ahu wajib, sai dai cika shi dole ne, ba makawa, idan kai dole sai ka cika. Sai Allah ya ce yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su bayin Allah suna cika alwashi, ga Allah suke yi, kuma lalle sai sun biya wannan bashin na Allah. Me yasa suke cika alwashi? Me yasa suke cika alƙawari? Me yasa ba sa yaudara? Me yasa suka sanya Allah game da lamarin bakancinsu ko alwashinsu? Ya khafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna jin tsoron wani wuni ne wanda sharrin shi ya kasance mawuyaci ne, sharrin shi ya kasance mai wahala ne. Shi yasa Allah yake siffantawa a cikin Alƙur'ani, yake labartawa a Suratul Mudaththir, da yake cewa game da lamarin ranar alƙiyama ga kafirai ba fa mai sauƙi ba ne shi. Game da lamarin ranar alƙiyama ba mai sauƙi ba ne. Me faɗin Allah a cikin wannan? Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, annaqur shine ƙaho, a lokacin da aka yi nafkha wahida, bushi na farko ɗaya, saboda busa biyu ake yi a sunnar Manzon Allah, wadda ake ta farko li sa'qal ibad, saboda duka bayi su mutu. Ta biyu fa shine li ba'athihim, dan tayar da su, dan a gargada su zuwa farfajiyar kiyama a hisabi.
So ya ce fa idza nuqira fin naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir. To wannan wunin, lokacin nan wuni ne mai tsananin wahala. Sai ce alal kafirina ghairu yasir, ga kafirai ba mai sauƙi ba ne. So idan ya zamto ga kafirai da suka saba ma Allah suka yi alwashi ga wani wanda ke cikin kabari, ko ga wani aljani, ko ga wani malami daga cikin malamai, ko ga wani annabi ko mala'iki, me tamanin ka da azabar da Allah zai musu? Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Suwa suke wannan da sun sani? Su ne waɗanda ya kasance sun kafirce ma Allah. Da kaji ya ce alal kafirina ghairu yasir, hatta alladhina yanzuruna ala Allah subhanahu ala ghairi Allah subhanahu wa ta'ala yadkhuluna tahta ismil kuffar. Hatta waɗanda ke yin alwashi ga wani Allah suna shiga a cikin sunan kafirai. A Sheikh Salih Al-Fawzan, Mufti al-Am na Mamlakar Arabiyya a Saudiya, shi ma karan kan shake yake ambatawa a cikin Anatul Mustafid, wato bi sharhi Kitab tauhid da kuma Fathul Majid, game da wannan lamarin. Wa qawlihi, da kuma faɗin Allah, wa ma anfaqatum min nafaqa. Wannan sautin yana ta abun nan, ko yanayin makirfan ɗin ne, kamar makirfan ɗin ne ba nan. Wama anfaqatum min nafaqatin, kuma sannan ba za ku ciyar da wani abun ciyarwa ba, aw nazartum min nadhrin, ko kuma ku yi wani alwashi, fa inna Allaha ya'lamuhu, lalle fa Allah ya san shi. Babu abin da za ku ciyar a cikin duniya sai face Allah ya san dan me aka ciyar da shi, me manufar da ke cikin wannan, me dalilin da ke cikin wannan, sannan dan wa aka yi shi. Yasa ga lamari na annafaka, ciyarwa, sadaka na shiga a cikin wannan, zakka na shiga a cikin wannan, ciyar da iyali na shiga a cikin wannan. Dole ne kai magidanci ka ciyar da iyalinka. So kuma kada ka manta, a wurin ciyar da su din ma kana samun lada, in ji Annabi Muhammad da yake cewa innaka lam tunfiq nafaqa tabtaghi biha wajha Allah azza wa jalla. Kai ba za ka taɓa ciyar da wani abun ciyarwa ba kana mai fatar samun fuskar Allah. Yace ulla ujirta fiha, sai face an baka ladar wannan abun da ka ciyar. Yace hatta ma taj'al fi fi imratik, hatta da abun da kake sanyawa a cikin bakin matarka, cefane da kake yiwa, abinci da kake siyo musu, iyalin naka, matanka da 'ya'yanka duka gabaki ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki lada yake baka idan ya zamto dan fatar samun ladar Allah ka yi. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Shi yasa mu dinga duba da zukatanmu a duk lokacin da za mu yi aiki. Aw nazartum min nadhrin, ko kuma kuka yi wani alwashi, fa inna Allah ya'lamuhu, sai face Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. Duk wani alwashi da zaka yi, duk wani aiki da zaka yi a cikin duniya, Allah yana halasce a lokacin da kake yin shi, bi ilmihi, da iliminsa. Kuma mala'iku karan kansu suna nan suna duba da abin da ke faruwa. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, suna nan, ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da kake yi, lillahi ma fi samawati ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Duk abin da ke cikin zuciya, ko ka bayyanar ko ka ɓoye, Allah fa sai ya maka hisabi gobe kiyama. Allah ya san da shi. Ya rage gare mu, wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Ba za mu yi azaba ba sai mun aiko dan aiki. Kuma an riga dan aiko muna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya isar da abin da ke akan wayan shi. Me ya rage gare mu? Mu ɗauki aiki. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa fi sahih, a cikin Bukhari, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce, man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu. Duk wanda yayi alwashin yayi ma Allah biyayya, to fa lallai ya mushi biyayyar. Waman nazara an ya'si Allah fala ya'si. Kuma duk wanda ya alwashin ya saba ma Allah, to kada ya saba mishi. Wannan in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai ne hadisin da malam ya kawo a cikin wannan babin.
Wanda wannan hadisin babban jan hankalin da yake shine cewa alwashi idan an yi dole sai an cika shi, saboda Annabi ya ce duk wanda ya ma Allah alwashi. Ka duba a cikin lafazin na Annabi Muhammad, Allah ya fara kawowa saboda ga Allah kaɗai ake yi shi. So kuma idan ka juye ya koma man nazara li shay'in li shaykhin, man nazara li jinnin, man nazara li malakin, man nazara li fulanin, man nazara li nabiyyin, duka wannan fa fala yu'dihi. Duk wanda ya alwashi ga wani babban malami, ya yi alwashi ga wani wanda yake cikin kabari, ya je ya kai mishi wani abu daga cikin dukiya ne ko abinci, ya ce shehi fulan, shehi wane, idan har ka biya min buƙata ta kaza ta yi, to zan maka abu kaza da kaza. Kakkai wannan shirka ne a sunnar Annabi Muhammad. Amma idan kama Allah, lalle dole sai ka cika. Da yawa mutane suka yi tambaya, na yi alwashi ga Allah cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya bani lafiya ko ya bani haifuwa, zan yi sadakan miliyan 1. Kuma daga baya bayan an samu haifuwa ko lafiya, ya ce to yanzu a kar maka Allah ya za a yi kuma? Babu abin da za a illa mi fal yu'dihi, lalle mishi biyayya. Ka san da cewa ba za ka iya ba da miliyan 1 in ba kama Allah alƙawari, fa dainullahi ahaqqu an yuqda. Bashin Allah shi a mafi cancantar a biya shi, wanda idan baka biya ba Allah zai kama ka gobe kiyama kan wannan. Idan har ka san ba za ka iya ba, kada ma ka yi, ka je ka roƙi Allah. Ai shi yasa Annabi Muhammad ya ce innama yustakhraj min al-bakhil, ba a samun alwashi na bullowa a wurin kowa illa maruwaci. Ka sanya biyan buƙatar Allah Maɗaukakin sarki gare ka game da cewa za ka mishi abu kaza, sai fa idan ya mani sannan za ka mishi. Wanda ya nuni akan cewa kana da rauni a janibi na bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ba ana kora alwashin ba ne, ya inganta a cikin Alƙur'ani, ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, kuma Allah ya yabi duk waɗanda ya kasance suna cika shi. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Me manufar? Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Duka Allah ya yabe su, komai za su yi dan Allah kawai suke yi. So komai girman alwashin da ka ɗauko, lalle sai ka cika shi, matsawar ba sabon Allah ba ne shi. Dole sai ka cika wannan alwashin, kuma matsawar bai saba ma karantarsuwar Annabi Muhammad ba. Saboda ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, a lokacin shi ya tarar da wani mutum a cikin rana ya yi tsaye, sai ke cewa man hadha, wannan kuma waye, me yake aikatawa ne? Suka ce nazara, ya yi alwashi ga Allah cewa zai yi tsayuwa a cikin rana, kuma yana da azumi, ba zai ci abinci ba, sannan ba zai zauna ba. Sai Annabi ya ce muruhu falyakul, ku umurce shi lalle ya ci abinci, sannan wal yastadil, kuma lalle ya je shiga cikin inuwa, wal yaq'id, kuma lalle ya je ya zauna. Saboda babu alwashi a cikin sabon Allah, babu alwashi a cikin cutar da kai. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai taɓa sanya muku kunci ba a cikin addinin Allah. A duk lokacin da ka tarar da wahala da fuskar addini, ka tabbata ba addini ba ne. Sunnar Annabi Muhammad sauƙi gare ta. Inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Addini sauƙi gare shi. Mu riko da igiyar Allah. Da ka tarar da abu na ma wahala na ibada, wallahi ka bincika, ba sunnar Manzon Allah bace. Sunnar Annabi Muhammad komai qasdan qasdan ne. Annabi ya ce a cikin hadisi, al-qasd al-qasd tablughu, ku takaita, ku takaita, za ku riski gidan aljanna. Ku takaita, ku takaita, za ku riski rahamar Allah Madaukakin sarki. Sallah idan baka iya watsayi, aka ce mi kai a zaune shi. Idan ba haka ba, kai a kwance. Aka ce idan lokacin cin sallah yayi, ga abinci, ka fara da abinci. Dubi sauƙin sunnar Annabi Muhammad. So me yasa muke dora ma kanmu abin da Allah madaukakin sarki bai gindaya muna ba? Shi yasa inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil. Duk wani sharadi da za a sanya ko ka'ida ko wani aiki da bai cikin littafin Allah, to banna ce, shirme ce. Yace wa in kana mi'ata shart, ko da ko sharadi 100 ne, kai ko da 1000 ne, in dai ya saba wa Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, shirme ne wannan, bai cancanta a bishi ko a cika shi.
Allah ka shigar da mu. Sai Annabi ya ce wa man nazara an ya'si Allah, kuma duk wanda ya alwashi ya saba wa Allah, fala ya'si, kada ya saba ma Allah, saboda ba a son saba wa Allah. Al-ma'asiya laha shu'umun kabir fi hayatil insan. Sabon Allah na da shu'umci mai girma a cikin rayuwar mutum. Falnattaqillaha subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan. Dan haka mu ji tsoron Allah a ɓoye da bayyane, sai mu samu rahamar Allah a gobe kiyama. So ba a yi idan kai alwashin cewa idan Allah ya biya ma buƙata kaza, zaka kira mai kiɗi ya zo ya buga muku kiɗi, wannan fa kakka yi. Ba a cika irin wannan alwashin, haramun ne a sunnar Manzon Allah, saboda wannan sabo ne, Allah baya so. Mutum nawa ake samun wannan da cewa idan Allah ya bashi kujera kaza ta siyasa, idan Allah ya sa ya kammala gidan shi, idan Allah ya sa ya yi aure, zai yi ma Allah abu kaza. Godiyar mayu ake ma Allah. Za a je a kira wannan shedanin, wannan fasikin da ya fara kadawa, duk wani fasiki, wata fasika za ta halasto da wannan wurin. Annabi Muhammad ya ce sautani mal'unani, sautuka guda biyu tsinannun albarka ne. Allah ya tsine musu albarka, Annabi Muhammad ya tsine musu. Sautu mizmarin inda ni'ima, sauti na goge, kalangu, jita, kotso, molo, waye waye, duka nau'uka na kayan kaɗe-kaɗe in bancin wanda shari'ar Musulunci ta ƙayyade shi, to duka wannan tsinannun albarka ne, in ji Annabi Muhammad. Da kuma ihu a lokacin da ya kasance an shiga cikin musiba, shi ma anniyaha, kururuwa, ana faɗuwa ana tashi, duka an tsina albarka ga wannan gabaki ɗaya. So me tamanin mu ga wannan? An yi aure, maimakon aje a yi walima da ta inganta a sunnar Manzon Allah, maimakon aje a yi wani abu da inganta, za a kira kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, 'yan mata ne da samaru a haɗuri guda ana fasikanci. So idan kai alwashi da cewa idan Allah ya ma abu kaza zaka je kai zina, kada kai wannan. Wannan haramun ne a sunnar Manzon Allah. So tare da yawa rashin fahimtar addinin Allah ke sa muna fadawa cikin wannan bala'in. Allah ka shigar da mu. Malam ya ce fihi masail, a cikin wannan babin akwai mas'alola. Al'ula, mas'ala ta farko, wujubul wafa'i bin nadhri, wajibcin cika alwashi, wajibcin cika bakanci. Idan kayi, dole ne sai ka cika. Kada kai tamanin cewa akwai wani abu da ke iya ɗauke ma cika wannan alwashin da kama Allah, in dai ba rashin lafiya ba ce, in dai ba baka samu wannan abun ba ne. Amma ka lura, ai alƙawari ne kai tsakaninka da kai da Allah cewa idan ya ma kaza zaka mushi kaza. So wannan wajibcin cika alwashin bai zama a kanka sai fa idan wannan abun ya samu. Mu fahimci wannan. Idan har abun bai samu ba, to wannan cika shi bai akan ka gabaki ɗaya, saboda daman ka ce idan ya ma kaza ne, ba sai ka faɗi a cikin bakinka ba, zuciya kaɗai wannan ta isa. Kai niyya, idan Allah ya azurta ni da haifuwa, na samu ɗa namiji ko mace ko haifuwa, to ni kuma na yi ma Allah alwashi, lalle tabbas zan yi sadaka ga mutum 50 ko 100 misali, zan ciyar da su abinci. Dole sai an cika wannan alwashin. Allah ka fahimtar da mu. Athaniya, mas'ala ta biyu, idza thabata kaunuhu ibadatan lillahi fasarfuhu ila ghairihi shirk. Yace idan ya tabbata kasancewa ta ibadatan lillahi, shi alwashin ibada ce ga Allah kadai, wahdahu la sharika la. Yace fasarfuhu, to juyar da shi, ila ghairihi, zuwa ga wani, shirkun, wannan shirka ce. Ka juyar da abun zuwa ga wani Allah, mutum ne ko aljani ko dabba ko dai miye, to wannan shirka ce. Kuma wace irin shirka? Wadda ke iya fidda kai a cikin addinin Allah. Wanda wasu malamai na ganin cewa wannan annadhru yana shiga ne a cikin babin ashirkul asghar, amma sai dai magana mafi inganci, duk wani nau'i daga cikin nau'ukan ibada aka juya da shi zuwa ga wani Allah, wannan shirka ce mutlaqan da ke fidda mutum a cikin addinin Allah. Malamai sun bayyanar da wannan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik bin Anas, malamai da yawa a cikin littafan tauhidi masu ɗimbin yawa. A cikin Tajridut Tauhid al-Mufid, littafi na al-Imam al-Maqrizi rahimahullahu ta'ala, ya ambaci wannan. Haka ma Muhammad bin Sa'id bin Ruslan hafizahullahu ta'ala a cikin La Ilaha Illallah ya ambaci wannan.
Alhujja fi Bayan al-Mahajja na Qawamus Sunna, shi ma ya ambaci wannan a mujallar na farko. Haka ma littafan Sheikhul Islam ga sunan birjit da yawa, Iqtida'us Sirat al-Mustaqim ga sunan haka, Madarijus Salikin wa Manazil Baina Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in na Ibn Qayyim al-Jawziyya, duka sun ambaci wannan, littafai da ɗimbin yawa. Da mo kai sujuda ga wani Allah, ka fita addinin Allah. Da mo kai ruku'i ga wani Allah, ka fita addinin Allah. Da mo ka dogara ga wani Allah, ka fita addinin Allah. Suna nan da yawa. Akwai waɗanda ya kasance suna shiga ne a cikin ashirkul asghar, ƙarama ce, sai dai zamto wannan sabon Allah ne, haramun ne, laifi ne, amma baya fidda kai a cikin addinin Allah, kamar mas'alar laya da muka yi a kwanakin baya. So akwai irin waɗannan abubuwan da malamai ke ambatawa. So a thalitha, mas'ala ta uku, anna nazar al-ma'asiyati la yajuzu al-wafa'u bihi. Alwashi na sabon Allah bai halasta a cika shi. Gashi Annabi ya ambata ƙarara, duk wanda ya alwashi da cewa zai saba wa Allah, kada ya saba mishi. Ka ji jan hankalin da Annabi Muhammad yake yi. Shi yasa inganta a sunnar Annabi Muhammad, a hadisi ingantacce yake cewa misalin ku kamar misalin wani mutum ne da ya kasance wato yana riƙe da abun nan, an kunna wuta, ga fari, ga singe, ga me, suna so su fada, shi ko yana korar su ga baki ɗaya. Yace shine misali na da ku game da shirkoki, bidiyoyi, sabon Allah. Ina riƙe da ƙugun wandon ku, ina jan ku, kuna ƙoƙarin fisgewa ga baki ɗaya. Annabi na nuna mana ga hanyar rahama, hanyar aljanna, amma mutum na kira bari in je wuri kaza in dawo, wanda ba mamaki idan ya je wannan wurin ba zai dawo da imanin shi ba. Nawa ake samu cikin wannan? So nawa za ka yi sakaci ga matsala ta addini sai ta kasance dalilin fitarka a cikin addinin Allah? So nawa za ka yi sakaci da ta kalma da za ka faɗi a cikin bakinka ta kasance dalilin dawamaka a cikin gidan wuta? So nawa za ka yi sakaci ga wani aiki ya kasance dalilin samun kanka a cikin sabon Allah, a cikin bala'i cikin rayuwarka? Mu ji tsoron Allah, bayin Allah, game da duk abin da ya kasance haƙƙin Allah ne akan mu. Wannan babin babi ne mai matuƙar muhimmanci, wanda ya kasance kuma mai sauƙin fahimta ga duk wanda ya kasance ya mai da hankali kan shi. Allah ka fahimtar da mu. Mu yi wannan mu ƙara ne ko lokaci ya abin nan? So masha Allah. So wannan kenan, yan uwa musulmi, insha Allah. So wannan kenan lamari da ke da alaƙa da annazaru da kuma lamari da yake da alaƙa da azzabahu li ghairillah, dukkaninsu suna daga cikin babi ɗaya ne. Dukkaninsu nau'uka ne daga cikin nau'uka na ibada ga Allah, wanda baya halasta a juyar da shi zuwa ga wani Allah Maɗaukakin sarki. Gashi Allah ya ambata, Annabi Muhammad ya ambata, sannan an fidda hukunce-hukunce da dama a cikin wannan. Idan ka fahimci cewa lallai kamar yadda bai halasta kai yanka ga wani Allah wanda ya kasance ibada ce ga Allah shi kadai, haka baya halasta kai alwashi ga wani Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa nadhari wa menene, duk suna shiga a cikin wannan babi ɗaya ne. Ya kasance mi lillahi rabbil alamina, kawai ga Allah ubangijin talikai. Na biyu fa, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, ga wannan ne aka umurce ni. Wa ya umurce ka? Shine Allah. Wa ya umurce ka? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa lamari da ke da alaka da duk abin da ke iya fidda kai a cikin addinin Allah, lamari ne da yake buƙatar ka bashi nutsuwa, ka fahimce shi, ka mishi dirasa wannan tashi ta kan shi, sannan a tambayi ahlul dhikr, ma'abuta sani. Saboda wallahi al'azim, duk bala'ukan da ke faruwa a cikin duniya a yau, mabdaha min shirki billahi ta'ala, asalinsu yana da alaƙa da shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Wanda babbar cutar da ke damun mu a duniya a yau, duk inda ka shiga, wallahi shine rashin tauhidi, shirka da Allah. Ba zai taɓa yiwa ba zuciya ta samu nutsuwa, gida a samu kwanciyar hankali, kasuwanci a yi cikin aminci, lamurra komai ana shirka da Allah. Amma a zamto a rayuwa an riƙe tauhidi, sunnar Manzon Allah, aqidar Ahlus sunna, wallahi ba wanda isa a duniya ya iya tumkararka da wata shubha Ballantana ya ɓata maka imani, ya iya tunkara gidanka ko ƙasarka, ballantana a ce sababar da bala'i a cikinta, ba zai yiwu ba. Amma ƙasa ce mutane daban-daban, kuma addinin mu ɗaya ne, Ƙur'ani ɗaya gare mu, duk duniya shi ake bi. Ko Annabi Isa ya dawo, lam yasa'ahu illa tibai, in ji Annabi Muhammad, bai yiwa gare shi illa bi sunnar Manzon Allah. Kafirai yaudarar su ne kawai ake yi, shi yasa ya kasance suna fadawa cikin sabon Allah. Amma da sun bi littafin su aka dingili yadda yake, to wallahi da ba za a samu wani cikin su ba wanda zai iddi'a'in ya kira ma Allah da, ballantana shi Allah ya ɗauki cewa bai cancanci a bauce shi ba, wannan ɗan nashi shi cancanci bauta ga baki ɗaya. Amma canjawa ake yi. Me bambancin da ke cikin abubuwan da ke cikin Bible da Quran? Bambance bambancin kaɗan ne ga baki ɗaya. So ba magana muke game da kafirai ba, lahum dinuhum wala na dinana, amma muna magana ga mu karin mu musulmai, saboda ukhuwa al-islamiyya addiniya. Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, innamal mu'minuna ikhwa. Abun sani kawai su muminai ƴan uwan juna ne. Amma me abun da ya canja muminan? Annabi Muhammad ya ce, al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ma alladhi ghayyarana? Me abun da ya canja mu? Qur'anin mu ƙwara ɗaya ne, sunnar Annabi Muhammad ɗaya ce, amma wannan rabe-raben kawuna, rabe-raben addini, rabe-raben fahimtoci, ina muka same shi? Ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, min amarati sa'a as-sughra, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙananan daga cikin su shine satakunu fitan wa ikhtilafat wa furuq kathira. Za a samu fitintunu da saɓani da rabuwar hankula da fahimtoci, in ji manzon Allah. Amma duk da Annabi ya faɗi wannan, but ya ba da way out a cikin wannan: fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajidh, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. So hanya ɗaya ce, ka riƙe jama'a. Suwaye aljama'a? Shine ma wafaqa alqur'ani was sunna, abin da ya dace da Qur'ani da sunnar Manzon Allah, ala fahamin nahajil umma, bisa ga fahimtar magabatan farko. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa, dinu nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal maqiyatu lil fata atharu, la targhabanna 'anil hadith wa ahlihi, farra'yu laylun wal hadith fa laylun wal hadithu naharu, فلربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Babu abunda addinin Annabi Muhammad in bancin hadisai. Ka zamto ala basiratin fi dinik, saboda faɗin Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Bisa ga basira, bisa ga ilimi. Shi yasa Allah ya zakkance wasu ɓangare daga cikin halittun shi da tsoron Allah, wanda alkhashiya da alkhawf a malaman tauhidi suna da bambanci. Alkhawfu yana daga cikin nau'uka na ibada wanda bai halasta a mawanin Allah, Allah kaɗai ake ma, wanda shi ma alkhashiya yana da wannan alaƙar. Sai dai alkhawfu wannan khawf ne a ɗabi'i da ya kasance yasduru min jahilin wa alim, yana faruwa daga wurin jahili da kuma malami. Amma alkhashiya ba wanda ke samun khashiya sai wanda ya san Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kawai waɗanda ke jin tsoron Allah, wani irin tsoro za ka ƙara? Tsoro na ilimi, na sani, sun san waye Allah. Shi yasa duk wanda ya san Allah ba zai saba ma Allah maɗaukakin sarki ba. Duk wanda ya san Allah ba zai sakanci game da riko da ibadar Allah maɗaukakin sarki ba. Sai sa ce mi fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abuta sani, waɗanda ke nota a cikin Alƙur'an da sunnar Manzon Allah. Sani na farko da ya zamto wajibi akan mu shine wannan at-tauhid. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ji kanshi mashi rahama, kafin ya rasu yayi wata risala takaitacciya, ya sa mata at-tauhid awwalan ya du'atul muslimina. Tauhidi da shi ake farawa, ya ku masu wa'azi na musulmai, ya ku malamai, a fara da shi. Wallahi idan ka san Allah, Ka riƙe tauhidi, kana kan tafarkin magabata, duniya ba za ta makunci ba da duk bala'inta, saboda Allah ne ke cikin zuciyarka. Maganar Sheikhul Islam kenan cewa inna fi dunya janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah. Cikin duniya akwai wata aljanna, duk wanda bai shige ta ba to ba zai shiga aljannar lahira ba. Yace wa hiya jannatul iman, ita ce aljannar imani. Ma waqara fil qalb wa zahara ala al jawarih, abunda ya tabbata a cikin zuciya kuma ya bayyana akan gaɓe gabaki ɗaya, wanda al-iman nutqun bil lisan wa sidqun fil janan wa amalun bil jawarih inda ahli sunnati wal jama'a. Imani shine furuci da baki, ai lafazi ga baki, sannan zuciya ta ƙudurta, sa'annan gaɓai su aikata. Ka duba wannan circulation da wannan steps inda manzon Allah ya basuwa. Me tamanin ka idan ya zanto kana da ilimi na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah? Saboda duk abun da baya cikin waɗannan shirme ne, ɓanna ce a cikin rayuwa, ban kaura ce. Walam yuqbal minhu fil akhirati min al khasirin, ba za a karɓa ba duk abin da za ka yi. As-sala lillahi subhanahu wa ta'ala, was-sawm lillahi jalla fi'ila, wal Hajj lillahi azza wa jal, kull al-ibadat lillahi subhanahu wa ta'ala la sharika lah, wa bidhalika umirt ant litakun min muslimin. Da haka ne aka umurce ka komai gabaki da shi. Ta Allah yake cewa wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ta ya za a yi mu samu wannan tsiran? Mu tsaya mai dirasa, mu yi bincike, mu yi karatu game da lamarin abin da ya shafi anwa'ul ibada, nau'uka na ibada. Su kaɗai sun ishe ka samun tsira. Ka dubi asma'ullahi husna. Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye kyawawa, in ji Annabi Muhammad. Ya ce man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye su, ya haddace su, bayan aiki da su, to ya shiga aljanna. Litahaqquq dukhulihi fil janna, saboda tabbatar da shiga shi a gidan aljanna, sai Annabi Muhammad ya yi amfani da fi'ilin madin, past tense, cewa zai shiga a gidan aljanna. Sai mu lura, ba hadda asma'ullahi husna kaɗai ake magana ba. Mu dubi sunayen gabaki ɗayansu, mu fahimci abin da ke cikinsu. Me Allahu, me Ar-Rahmanu, me Al-Hakim, duka ka dinga duban me abin da ke cikinsu. Malamai suke cewa, kamar irin su Dr. Abdul Muhsin Ibn Abdul Razzaq, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi lafiya, da kuma sauran malaman sunna da suka yi sharha game da asma'ullahi husna, littafai da dama irin wannan, suke cewa wallahi azim, da a ce bayi za su tsaya su duba a cikin sunayen Allah, su karance su, su fahimce su, su duba da abin da ke cikin su, to wallahi kunci ya ƙare musu a cikin duniya, saboda sun tara abubuwa da yawa a cikin su. Inna lillahi asma'a, Allah yana da sunaye, duk wanda ya kiyaye su ya shiga gidan aljanna. Hanya ce Annabi ya basuwa, mai hankali mai ilimi ke iya fahimtar me maganar da Annabi yake nufi a cikin man ahsaha. Duka gabaki ɗaya makomar na komawa ne zuwa ga mai at-tauhid. Ɗan uwa musulmi, mu ba tauhidi matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa, mu riƙe shi mu karan kanmu, mu koyar da iyalanmu, zanto duk inda muke muna tare da shi, saboda shi kaɗai ne mafita ga duk waɗannan shubuhohin da ake samu, bidiyoyi, shirkiyat, khurafat, duka canfe-canfe da sauransu gabaki ɗaya. Ya Allah, ka tabbatar da tauhidi a cikin zukatanmu. Allah ƙara mana imani gabaki ɗaya. Na'am Sheikh.
Wannan nazar.
Na'am.
Sai in ce babu inda ya kamata a yi bayani sosai kamar ilimin nan Sokoto.
Na'am.
Saboda mutane su fahimci cewa shi na ake zuwa wajen kaburbura ana yi.
Na'am.
Sai mutum ya zo cewa in ya samu haihuwa ko ya samu mace ta sami miji ko kuma wata buƙata ko in dangi ta haihu ko wani abu makamancin haka.
Kadalik. Sosai. Na'am. Sosai. Malhuz.
Kuma adadin ka kaza zai zo ya dawo kaburburan nan shi kawo kaza.
Kadalik. Sosai.
To shi ne ake yi na mutane su ba.
Na'am. Abinda jan hankalin da mala yake a cikin wannan shine lallai tabbas wannan matsalar yanzu ta min saga rai a cikin rayuwa lokacin da yake bayani. Abin da ke faruwa irin hubbari misali tanan Shehu Usmanu, Allah ya ji kanshi, da sauran hubbarora ga baki ɗayansu, ga hubbarin shi ma Ɗahiru Bauchi na yanzu, ita ma karan kanta ko za a yi misali da ko ta wane ne ma dai ga baki ɗaya. Abin da ke faruwa, za ka tarar da irin ranar Alhamis ko a ce maka ranar Laraba ta yi, Idan ka je masallacin Shehu, zaka tarar da motoci birjit da yawa, yara ne ƙanana an ciko su daga ƙauyuka da yawa an zo. Maganar da malam yake a cikin wannan shine, mafi yawa lallai tabbas irin waɗannan ziyarorin da ake kawowa ba ana kawo su ba ne kaɗai sarga haka ba. Wasu za su je sun yi ƙulle-ƙullen abubuwa da yawa sun zo. Idan aka samu waɗannan 'yan ciwaciwan jahilai, za a kira su ko malamai misali, da ke jan su su je ba da kuɗi kaza, hillani ne, ba karatun addini, an basu a cikin jahilci, sun saki abin da Shehu Usman bin Fodio ya zo da shi ga baki ɗaya, Allah ji kanshi. Za a jawo su wannan fa a zo su ba da wuri kaza, a kai su wurin kabarin wane, kabarin wane, kabarin wane. Shi ko ya zo ya kullu dan hacin shi a cikin buhu ko cikin leda, ko ta ɗauko abin nan nata kaza, ta bar nagginta a can ƙauye za ta haifu, ko nagoginta da yawa misali, ko kuma ita za a wanke ta, ‘yar ma za a sawo ta a cikin bayan but na mota a zo da ita karankanta, amaryar fa a zo, za a zo a alwashi nan. To idan abun nan Shehu yassa abun ya faru, ka lura lamarin mu ba sharatan ga Shehu ake nufi ba ga Allah maɗaukakin sarki ba. Saboda idan da ga Allah ne, me yasa ba za a tsaya can garin ba a roki Allah? Ai cewa yi ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa muku. Bai ce ku roƙi Shehu ba ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ya ce a roƙa. Wa idza sa'alaka ibadi anni maqala anka aw an shaykh fulani. Idan suka tambaye ka game da ni karan kaina, waye yake magana? Allah. Yace abin nan fa inni qarib, ni ina kusa. Allah kusa yake gare ka bi ilmihi, da ilimin shi kusa yake gare ka. Wannan fa duk abin da kake gabaki diya, duk buƙatar ka kai kawai zuwa ga Allah. Yace ujibu da'wata da'i idza da'an, ni ina karɓa addu'ar mai kira, kiran mai kira da ya kiraye ni. Sai ce falyastajibu li, dan haka su yi fatan in karɓa musu, su yi samu yaƙinin cewa zan karɓa. Wal yu'minu bi, kuma lalle su yi imani da ni. Ka ji sharuɗa guda biyu na samun karɓa addu'a. Da mu baka da imani, Allah ba zai amsa ba. Da mu baka da yaƙini, Allah ba zai karɓa ba. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. So idan ta je ta zo da garin su kaza, wuri kaza, wannan fa ta zo ta kawo wannan alwashin, wannan bakancin za ta kulla. Idan bata iya ba, za ta nemi waɗannan malaman su roƙan mata karan kansu, ko kuma su ɗaukan mata wannan alwashin. Kuma ya ɗauku fa, saboda aniya ta yi, bata san yadda ake yi ba ne misali. So duka waɗannan yana daga cikin bala'ukan da ke faruwa a cikin Sokoto. Shi yasa ba mu samun zaman lafiya cikin ƙasar mu dare da rana. Gashi shekaran jiya abin da ke faruwa. Ya Allah ka tsiratar da mu, ka tsare mu da imanin da kuma tauhidin mu da kuma addinin mu. So gaskiya waɗannan abubuwan kula ne, wanda babu abin da zamu iya duk wani mai da'awa Sokoto illa mi kira kawai zuwa ga addinin Allah, ayi ta yada sunnar ta Annabi Muhammad a duk kafafen yaɗawa a unguwanni, saboda al'umma na cikin jahilci, rashin tauhidi a wannan lokacin, wallahi alazim. Shi yasa da za a ce a zo a yi manurul albab karatu na gaskiya taryan taryan, a riƙo ayoyin Qur'ani, hadisan Annabi Muhammad da zantukan malamai cikin littafai, to wallahi alazim mafi yawan mutane sun bar addinin Allah ba tare da sani ba gabaki ɗaya. Maganar da al-Imam Tahawi yake na a cikin al-Aqidatu Tahawiyya shekaru kusan nawa da suka wuce game da sakakanci da ake da addinin Allah. Shi ko Shehu Usman bin Fodio idan yanzu sai ce daga cikin su a ƙasar Hausa a kuɗin da ke aikata ayyuka kaza da kaza, suna ganin cewa musulunci ne, wannan hukunce hukuncin addini ba sa gudana akan shi, kafiri ne gabaki ɗaya. Kuma shi ne suke zuwa a wurin kabarin shi suna roƙon da biya musu buƙatoci kaza, suna alwashi gare shi, idan ka biya muna buƙata kaza to za mu yi abu kaza. Kuma za ka lura fa a cikin wannan, shi yasa lamarin alwashi ko da a ce ka yi shi ga kabarin wani ne ko a masallaci kaza, ba ya fa inganta fa. Misali ka ɗauki za ka yi alwashin cewa idan Allah ya sa ka haifu, ko ka samu kujera kaza, ko ka samu kuɗi kaza, ko wani business ɗin ka yi gudana, ka yi alwashi ga Allah za ka je masallaci kaza. Shine alwashin. Wannan ba halasta sunar Annabi Muhammad, saboda la tashaddar da hal illa ila thalath masajid. Ba a niƙar gari ai takanasta Zuwa ga kowane masallaci da nufin alwashi ko ziyara ko mai misali fa, in bancin masallatiya guda uku, in ji Annabi Muhammad: masallacin Harami, masallacin Madina, sai Baitul Maqdis. Amma masallacin Shehu na shiga a cikin wannan? Wallahi lan yajuzu abadan. Masallacin Bello na shiga a cikin wannan? Bayuwa ga baki ɗaya. Masallacin Malam Luko na yiwa? Ba zai ba ga baki ɗaya. Masallacin Imamu Nawawi na yiwa? Bai yiwa ga baki ɗaya. Waɗannan guda uku ne kawai ga baki ɗayansu. Sai yasa a cikin wannan halin mu kula da addinin Allah, mu tsayar da komai inda ake yin shi ga baki ɗaya. So akwai alwasosa da yawa waɗanda ba a cikawa ko da an yi su. Kai alwashin cewa kai ba za ka ci abinci ba, ba za ka mai ba, wallahi duk wannan shirme ne ga baki ɗaya. A dai sunnar Manzon Allah bai inganta ba. Allah ka shigar da mu. Akwai tambaya? To kuma ga lokaci na ci, Sheikh. Akwai wanda? Afwan Sheikh. Gabaki ɗaya. Okay, wanda shi gabaki ɗaya baya sallah illa masallacin Shehu. Okay, ya wai maganar da ake shine tambayar da ake cikin wannan game da wanda ya kasance shi ya ce ya ƙayyade ba masallacin da yake yin sallah illa na Shehu, shi ko wannan ya hukuncin shi. Game da wannan za a tambaye shi me hujjar shi a cikin wannan na keɓance masallaci ɗaya da yin sallah, sannan me manufar da ke cikin wannan? Shin wata albarka ce ake samu a cikin masallacin wadda babu ta a sauran masallatayya? Mu dai mun sani a sunnar Annabi Muhammad babu masallatayyan da ke da albarka keɓantacciya duk duniya in bancin uku ɗin nan gabaki ɗaya, wanda su sallah a cikin su ba ka kwatanta ta ko misalta ta da yin sallah a cikin wasu masallatayya waɗanda ba su ba, ko da ko raka ɗaya ce. So idan ya kasance ƙila ana dubin cewa saboda ƙila Shehu ya yi sallah a ciki ko kuma kan sunan shi aka yi wannan fa ana samun wata albarka, kaga an koma gidan baya, shirka da yake cikin wannan. Kamar yadda muka yi bayani game da lamuran nan cewa a keɓance wani wuri na daban da cewa yana da wata albarka har za a je a nemi wannan albarkat, babu ko shakka wannan shirka ce idan dai babu dalili tsaye a cikin wannan. Kamar misali kila a keɓance rijiyar Shehu da wannan, wanda mun san babu rijiyar da ke da albarka duk duniya in bancin me ta Zamzam. Bayan ta sai wadda aka samu kila Annabi Muhammad ya yi magana kanta misali, in ma har akwai. Wato addini shine mai al-islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Waɗannan su ne fundamentals na addinin musulunci, su ne pillars na addinin musulunci, wanda duk wanda ya bi wani tsari wanda ba su ba, ba addini gare shi. As-salatuka lillah wa sawmuka lillah wa libasuka lillah wa kalamuka lillah wa kullu shay'in lillahi subhanahu wa ta'ala, hatta as-salat fi masjidin ma lillahi azza wa jal. Wa idha kana hadha bighayri Allah subhanahu wa ta'ala lan yuqbal minka abadan wastakunu min an-nadimin fi hayatik yawm al-qiyamah. Wa ma fa'idatu dhalik? Ba amfani a cikin wannan gabaki ɗaya. So shi yasa mu san abin da muke. Lalle masallacin Shehu ba mu ce ba da albarka ba, tabbas masallaci ne, ɗakin Allah ne. Fi buyutin adina Allah an yarfa'a fiha ismuhu, an yarfa'a wa dhakara fiha ismuhu, yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Masallaci ɗakin Allah ne, amma dai ka ce kai baka sallah in ba wannan ba, shi kaɗai ka rinkan shi. Misali abin da ke faruwa ga wasu ahlus sunna, amma su a wannan akwai manufar da ke cikin wannan. Da cewa misali akwai wanda shi bai sallah illa masallaci kaza. Idan ka tambaye shi me yasa, zai ce maka saboda can kaɗai aka fi cika sunnar Manzon Allah, can kaɗai aka fi yin sallah irin ta Annabi Muhammad. Wannan kaga ba dan ya ce shi masallacin ba ko dan limamin suna da wata albarka da ake samu. Zaka lura a ƙasashen duniya da yawa, irin Afghanistan, irin Palestine da su Turkmenistan da yawa, idan an ƙara sallah ba wai dan masallacin kaɗai ba, a'a, limamin ake fata samun wata albarka a wurin shi. Za a duka ana taɓa kafafun shi, yana taɓa kawunan mutane, yana masa addu'a da sauransu gabaki ɗaya. To duka wannan gabaki, ko kuma ka ce kila sai masallacin Imamun Nawawi misali, ga sunan da yawa masallatiyya a cikin Sokoto, sai ka ce kai baka sallah ko ina su can gabaki ɗaya. Ba wai dan mai bacan ba a sallah mai kyau ko ba a amsa, a'a, kai baka ce ba a amsa ba, amma addini ana bauta Allah ne bisa ga ilimi, bisa ga abin da ya tsara. Ni ko wancan limamin nafi da shi, shi yasa aqidan mu ɗaya, manhajin mu ɗaya, sunna yake bi.
Wandon shi sama lafiya kalau, ko da shi yana karatu, yana komai irin na Annabi Muhammad. Kai shine babban tamaninka, zaton ka gare shi gaba. Sai dan me? Abin da yake fita cikin bakunan su, ko kuma suke aikata, ko kuma suke faɗi. So kuma mu dinga aza shi bisa ga ma'aunin shi a sunnar Annabi Muhammad. Allah ka shirya da mu. Me kace ne, malam? Tambaya. Afwan. Ruku'in da la ilaha illallah.
To irin shi tuna ina ganin ba wai ba manufa su abin da ibada ba. To me hukuncin wannan
Dukawa ko dai sujuda ko ruku'i? Kawai bashi ruku'i kawai. Masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Nan ba a kawo cewa ba dole sai ka kudurta a cikin zuciyarka. Aikin kadai ana duba da shi. Ai hadisan da muka yi a baya, babin baya da ya wuce, na azzabahu li ghairillahi, ko kuma fi makanin yuzbahu fihi li ghairillah, a wurin da ya kasance ana yin yanka ga wani Allah. Ai ka lura, Annabi bai sanya ƙa'ida cewa sai an yi niyya ba a cikin zuciya. Matsawar akwai wani bunki daga cikin gumakan jahiliya, ko kuma an taɓa gabatar da wata ibada ga wani rauhani ko na aljani, a wannan halin ba a duba da zuciyar ba, aikin kaɗai wurin kanshi da kanshi, wannan shirka ce a sunar Annabi Muhammad. So me tamaninka da zaka zo in front of just a stick kawai, kuma sanda fa, wannan fa da ba ta da wani amfani ga baki ɗaya, la tanfa'u wa la tadurru, kuma kai sujuda ko kuma kai ruku'i a gaba gare ta, wannan shirka ne a sunnar Annabi Muhammad. Duk wanda ya wannan, akalla abin da za mu ba shine me? Ba za mu cewa kafiri ba ne, amma za mu cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Shine mafi inganci a cikin wannan. Wanda me ma'ana cikin wannan fa, in dai har ya shiga a cikin nan, kafirci ne gabaki ɗaya. Ba wai jin tsoron kafirta wani ko wani a cikin wannan ba, saboda currently a recently abin da ke faruwa kenan yanzu. Musulmi ne dan musulmi wannan fa, jagoran musulmi, amma zai je in front of wata sanda wannan fa ya ruku'i gare ta. Ba mamaki ɗayan biyu ne. Shugabanninmu daman ko dai kasance akwai ƙarancin fahimta addinin Allah, ko kuma rashin riƙo da tauhidi shi ke jawo wannan. Amma in ya san da cewa wannan ba kyau, ba zai aikata ba cikin rayuwar shi. Ko kuma idan ya aikata saboda bi son zuciya, wannan kuma daban ne. Duniya yau shine duk inda ka je, wani office, wani mai, shine doka dole a bita. Nobody is above the law, that is what they are saying. Ba wanda ya sai taka doka da an gindaya. To matsalar shine Annabi Muhammad yana cewa kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batilin. Duk wani sharadi, duk wata doka, duk wata ka'ida da bata a cikin Alqur'ani, banna ce, shirme ce, ko da ko sharadi ko da doka 1000 ce ga baki ɗaya, ko miliyan ce.
Kenan yana da alaƙa kamar a wani sahabi musulma da ya zo ya mai sujuda.
Na'am, ya ce law kuntu amuru rajulan an yazula. Na'am. Wannan baya da alaka da wannan gefen, amma wannan hadisin shi ma jan hankali ne ga duk wanda zai kasance yayi sujuda ga wani mutum, ballantana sanda. Dan Allah, mu sai mu ce meye amfanin wannan sandar? It shows like ita ke jagoranta duk wani abin da ke faruwa cikin Najeriya misali, ko Sokoto misali. Kaga ita me a ubangijin da ake bauta ma mai amfanarwa baka cutarwa. Kuma wallahi barkaji, inda ba dan da na ga manzon Allah yana son bata ka ba, wallahi da ban son mace ka ba. Dutse kenan fa, wanda ka san Hajarul Aswad ya fi duk wata sanda da ke cikin wani House of Representatives, House of duk duniya gabaki ɗayanta, saboda shi hajarun ne min aljanna, dutse ne daga gidan aljanna. Sawadatu dhunubani bani Adam. Me abun da yasa ya kuma baki, in ji manzon Allah? Zunubanmu ne. Allah ka gafarta muna. So wannan sandar fa mutum ne fa, wannan fa kamar mutum wanda ma kila jahili ne ko kafiri ne, ya je tsaya ya hada wannan sanda, ya zo aka hada ta wannan fa, aka dora ta ga kowa da kowa ya zo, wanda ya kasance kafiri ne ko bai san Allah bai, su gare ta gabaki ɗaya. Baki ɗaya shirka ce ake shiga dare da rana gabaki ɗaya. So ka ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana, oh, lokaci ya tafi sosai, da yake cewa game da lamarin sujuda ga wani cikin sahabbai wannan fa, a lokacin da wata raƙuma ta tare hanya ba wanda ke wucewa, sai gashi ta zo ta yi sujuda wurin manzo Allah sallam, tana kawo kokin abin da ke faruwa, ta gurfana. Sai sahabbai suke tambayar manzo Allah sallam, yanzu dabba za ta maka wannan?
Ai mu muka fi cancantar wannan gare ka. Ko kuma da sauran rawayi ga baki ɗaya, wani yayi so ya sujuda ga manzon Allah, sai ce law kuntu amuru rajulan an yasjuda li rajulin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. So ina ga wata sanda misali, babu abin da yafi cikin wannan illa a ji tsoron Allah. Abu ne wanda ni ban iya canjawa, kai baka iya canjawa, amma kuma bakunan da Allah ya ba mu da addini za mu iya magana. Saboda mi? La'allahu yatazakka man yatazakka aw yadhakkaru man yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Masu imani wa'azi na amfanin su, sai su gyara. Amma kana ganin cewa ba kaɗai a Sokoto ba, duk duniya, duk inda ka shiga wani parliament, wani mai, sai ka tarar da wannan shirmen gabaki ɗaya. Don wannan shirme ne gabaki ɗaya. Kasa ganewa haƙiƙatan abin bauta ka ɗauki ta gabaki ɗaya, wannan sandar da ke cikin wannan wurin, wanda wannan laifi ne. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Ya zama dole ga duk malamai sai ma gwamnoni da ministoci wa'azi kan wannan, a canja wannan tsarin gabaki ɗayan shi. Kuma duk wanda ya riya a cikin zuciya yana ganin cewa wannan tsarin ya fi fiye da wanda Allah ya gindaya, wannan kafiri ne a sunar Annabi Muhammad. Saboda duk wanda ya kasance yana ganin cewa anna hadi ghairi Muhammadin ahada aw akmal min hadihi fa huwa kafirun bi ijma'il muslimina. Duk wanda yake ganin cewa shiriyar wani Allah ko manzon Allah ta fi kammala, ta fi shiryuwa, ta fi dacewa, ta fi cancanta fiye da shirya Allah ko manzon Allah, wannan kafiri ne da ijma'in dukkanin malamai. Sannan wannan yana daga cikin abubuwan da ke fidda mutum a cikin addinin Allah. Kaga wannan matsalar yanzu babu abin da ya fi illa mai aji tsoron Allah. Kada wani ya ce kenan yanzu His Excellency ya kafurta. A'a, ma qultu zalika. Amma dai mun ji abin da ke faruwa, mun ji Qur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan. Rashin ilimi shi ke sa ai wannan. Su ko masu ilimi ya kamata su isar da gaskiya, su ji tsoron Allah. Saboda mafi yawa malaman da ke tare da 'yan siyasa ba sa gaya musu gaskiya, shi yasa babu abin da yasa suke ya takalabu na indahum, suke wannan karnakancin illa samun abin duniya wanda mai karewa ne. Ka ci amanar bayin Allah da addinin Allah da shi wannan mutumin saboda abin duniya, me zaka ce ma Allah bayan ka haɗar shi gobe kiyama? Ya Allah, ka shirya da mu. Allah, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka shirya da shugabannin mu tafarki na gaskiya. Allah, ka ba mu iko da sunnar Annabi Muhammad da tauhidi a duk inda muka samu kanmu. Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin Sokoto. Waɗannan bala'ukan da hare-haren da ke tunkaro mu, ya Allah, ka mai da su zuwa ga masu turo su ga baki ɗaya. Ya Allah, ka mai da su zuwa ga masu turo su. Ya Allah, ya Allah, ka ba mu tsaro da tsaronka a cikin jihar mu ta Sokoto. Allah, ka ba mu kariya da kariyarka a cikin jihar mu ta Sokoto. Allah, ƴan uwanmu da ke kame a wurin kidnappers, ya Allah, kwato mana su ya rabbal alamin. Ya Allah, ka fattata al'amuran kidnappers ga baki ɗaya. Ya Allah, kada ka taimake su. Ya Allah, ka ɓata dukkan lamuran su. Ya Allah, ya Allah, ka wulaƙanta su ya rabbal alamin. Ya Allah, kwato musulmai ƴan uwanmu zuwa garin mu ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu ƙarfin imani, ka sa mana ikhlasi a cikin dukkan ayyukan mu. Ya Allah, ka ba mu ikon faɗin gaskiya da bayyana ta a duk inda muka samu kawunan mu. Allah, ka sa danka muke dukkan al'amuran mu. Masu kula da wannan masallacin, Allah ya sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ƙara musu jagoranci. Allah ya sa danka kawai suke ya rabbal alamin. Da ɗalibai da duk masu ɗauka karatu gabaki ɗaya, Allah ya sa albarka cikin rayuwa. Allah ka sa cikin mizanin ayyuka. Allah ya jiƙan mahaifan ne gabaki ɗaya, dukkanin mu gabaki ɗayan mu. Allah, ka biya mana buƙatun mu na alkhairi. Allah, ka saka mana da alkhairi. Allah, ka sa mu tarayya a cikin lada. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.